علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 4 ga Almuharram, ga safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 11 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan ita ce shine majalisinmu na 88 cikin tafsirin wannan sura, da kuma za mu mun tsaya akan aya ta 130, za mu dawo kanta kafin mu ƙara ta gaba. Bismillah, malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه، ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
قال له
إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Wane ne yake kyamar ko kin addinin Annabi Ibrahim sai wanda ya wautar da kansa? Wala qad istafainahu fid dunya, kuma haƙiƙa lalle mun zaɓe shi a nan duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma lalle shi a lahira yana daga cikin mutanen kirki. Idh qala lahu rabbuhu aslim, yayin da ubangijinsa ya ce da shi miƙa wuya. Qala aslamtu li rabbil alamin, ya ce na miƙa wuya ga ubangijin halittu. A satin da ya wuce mun yi magana akan ayar farko wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna cewa addinin Annabi Ibrahim salam shine addini wanda ya kamata kowa ya riƙe, hatta waɗanda suke tutiya da cewa suna kan addinin Annabi Ibrahim, su ne Yahudu da Nasara, da kuma waɗanda suke tutiya akan cewa su ‘ya'yan jikokin Annabi Ibrahim ne sannan suna kan koyarwarsa, su ne Larabawa. Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna musu cewa wannan da'awar da suke ƙarya ce. Addinin Annabi Ibrahim addini ne na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da tauhidi. Annabi Ibrahim alayhi salam bai taɓa zamowa da Yahude ba, haka nan bai taɓa zamowa da Nasare ba. Addinin Annabi Ibrahim alayhi salam shine addinin miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ya ce idh qala lahu rabbuhu aslim, lokacin da ubangijinsa ya ce da shi miƙa wuya. Qala aslamtu li rabbil alamin, ya ce na miƙa wuya ga ubangijin halittu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce shi da yayi ikhlasi, wato ya tsarkake addini gare shi shi kadai, ya miƙa wuya ya jayu. Annabi Ibrahim alayhi salam yayi wannan. Saboda haka Annabi Ibrahim alayhi salam aslama li rabbih shar'an wa qadaran, shar'an wa qadaran, ya miƙa wuya ta fuskar shari'a, ya miƙa wuya kuma a aikace.
Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya bada shaida cewa wa innahu fil akhirati lamina salihin. Anan zamu ga yace iz qala lahu rabbuhu, aka jingina rububiyya zuwa ga zamirinsa, damirin Annabi Ibrahim alayhi salam, dan a nuna irin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake ƙara talailayinsa da kula da shi da tarbiyarsa. A wajen ansarsa kuma qala aslamtu li rabbil alamin, sai aka jingina rububiyar zuwa ga halittu gaba ɗaya, dan a nuna mana cewa Annabi Ibrahim alayhi salam ya miƙa wuya zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, cikakkiyar miƙa wuya wacce take nuna ya fahimci cewa dukkan wani abu da yake gudana a duniya gudanarwa ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala, halittarsa ne, bayansa ne, shi ke kula da su, ba wai shi kadai Ubangiji subhanahu wata'ala yake da rububiyya a kansa ba. A'a, rububiyar Ubangiji subhanahu wata'ala ta ƙunshi kowa da komai. Saboda haka dukkan wani abin da yake alam ne, halitta ne, to Allah subhanahu wata'ala shine ubangijinsa. Saboda haka wajen miƙa wuya sai ce aslamtu, bai ce li rabbi ba, sai ce li rabbil alamin, dan ya nuna irin yadda ya fahimci rububiyar Allah subhanahu wata'ala ba wai ta taƙaita ne a kansa shi kadai ba, rububiyya ce wacce take shamila, ta ƙunshi dukkan halittu gaba ɗaya. To wannan shi yake nuna kamalar wato miƙa wuyar Annabi Ibrahim alayhi salam da ya ga Allah. Na'am, wasa biha.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi, kuma Ibrahimu yayi wasiya da ita ga 'ya'yansa. Ya baniya, ya 'ya'yana, inna Allah astafa lakumud dina, lalle Allah ya zaba muku addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, don haka kada ku mutu face kuna masu miƙa wuya. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu, wato Annabi Ibrahim yayi wasiya da ita. Da ita mai wannan zamiri, wasu daga cikin malamai suka ce yana komawa zuwa ga milla da Allah ya faɗa a baya, wa man yarghabu an millati Ibrahim. To Allah ya Annabi Ibrahim yayi wasiya da wannan milla din, shine musulunci. Yayi wasiya da musulunci ga 'ya'yansa. Wasu malamai suka ce yana komawa zuwa ga waccan kalma, qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Wannan kalma ta cewa ka miƙa wuya, yace na miƙa wuya ga ubangijin halittu. To wannan wasiya da Annabi Ibrahim alayhi salam yayi wa 'ya'yansa, wa Yaqub, shi ma Yaqub yayi wa 'ya'yansa, yana nuna cewa yana daga cikin waɗanda suke ahlul kamal, masu kamala a cikin halittun, a cikin bayansa. Domin masu kamala wajen tsayuwa bisa ga gaskiya da yaɗa ta da kiran mutane zuwa gare ta, su ne waɗanda ba wai sun taƙaita gyaruwa akan kawunansu kaɗai ba, ba wai suna so su kaɗai su gyaru ba, suna so in sun gyaru kuma su gyara wasu. To yana daga cikin kamala wajen ka kawo gyara, ka yi kwaɗayin cewa wannan gyaran da kake ƙoƙarin tabbatarwa ya ɗore har bayan ka, a ci gaba da zama, wato a ci gaba da zama akan gaskiya, kuma wannan gaskiyar ya zama ita ce ta yi rinjaye, ita ce ta shahara. Don haka dukkan wasu masu kamala wajen ƙoƙarin tabbatar da gaskiya sukan so wannan gaskiyar da suke kai ta zama ta ɗore, ta yi yaɗo har bayansu. Don haka sukan yi wasiya ga dukkan waɗanda za su zo daga baya cewa su riƙe wannan gaskiya, kar su karkace mata, kar su karkace mata. To wannan yana nuna kamalar shi Annabi Ibrahim alayhi salam da kuma zurriyarsa Annabi Yaqub alayhi salam. Allah ce wa wasa al-isa ko wa ausa al-isa ko wa wasa at-tawsiya. Wasiya shine umarni da hani mai ƙarfi, umarni da hani mai ƙarfi wanda rashin sa zai iya haifar da cutarwa ga wanda yake mai wasiyar ko ga wanda ake yin wasiyar dan shi. Saboda haka ita kalmar wasiya ta fi kalmar umarni, ta fi kuma kalmar hani. Wato wasa ko ausa ta fi amara ko naha, duk da cewa ta ƙunshi umarni da hani.
A wasiya akwai umarni, a wasiya akwai hani. To amma ya fi a yi kalmar amfani da kalmar ausa ko wasa ya fi akan a yi amfani da kalmar amara ko naha, saboda ita wasiya umarni ne mai ƙarfi ko kuma hani ne mai ƙarfi, wanda rashin aiwatar da abin da ya ƙunsa zai cutar da shi mai wasiyar, ko kuma ya cutar da wanda aka yi wasiyar saboda shi. Kuma wannan shi yasa galibi akan yi wasiya lokacin mutuwa. Wasiyar takan kasance lokacin mutuwa, domin lokacin da ake so a jaddada ko a ƙarfafa wannan umarnin. Shi yasa abin da ya kasance lokacin mutuwa ko lokacin da mutum zai yi tafiya, akan ce ya yi wasiya. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, kamar yadda zai zo a nan gaba hadisin Irbad ibn Sariya da yake cewa wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mau'izatan balighatan wajilat minha alqulub wa zarafat minha al'uyun, فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi mana wasiya, yayi mana wa'azi, wa'azin da zukata suka karkada suka raurawa saboda shi, idanuwa suka fitar da hawaye, suka zubar da hawaye saboda shi. Muka ce ya manzan Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi, wannan wasiya taka kamar wannan wa'azi naka kamar wa'azin mai ban kwana, wato kamar wanda zai bar duniya. Fa'au sina, ba su ce fa'murna ko wanhana ba, suka ce fa'au sina, ka yi mana wasiya, saboda a lokacin umarni ne da zai, umarni da zai bayar umarni ne mai ƙarfi, ko duk hanin da zai yi hani ne mai ƙarfi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin Muslim da Abu Dawud, Abu Huraira yake cewa ausani khalili sallallahu alaihi wa sallama bi thalath, bi siyami thalathati ayyam min kulli shahr wa rak'atay al-fajr wa alla arquda wa alla arquda qabla an utira, ko wa an utira qabla an arqud. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya mun wasiya, kaga sai ce ya mun wasiya da abubuwa guda uku, da azumin kwanaki uku a kowane wata, sune ayyamul bid, al-ayyamul bid, sannan da raka'atay al-fajr, zama mai yin raka'atay al-fajr, sannan kuma da kada in yi bacci kafin in yi sallar witri. Wannan hadisi ya zo a hadisin Abu Darda, yana gurin Muslim da waninsa, shi ma da irin wannan wasiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To anan kalmar wasiya take nuna cewa wannan umarni ne da yake nuna ma wanda yake umarta da ya lizimce shi, kada ya sake shi. Lokacin da wani mutum ya zo ce ya Rasulullahi ausini, qala la taghdab. To yayi wasiya biha da wannan kalma, da wannan jumla, wato da wannan addini millata Ibrahim, abin nan addinin Annabi Ibrahim, ko kuma da waccan kalma ta cewa qala aslamtu li rabbil alamin, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Ya sanya wannan kalma ta zama kalma ce wanzajjiya da ta wanzo a bayansa a cikin zurriyarsa, wala Allah ko sa dawo kanta ko da yaushe. To wannan yana nuna yadda annabawa suke yi wa junansu ko ‘'ya'yansu wasiya da cewa su riƙe addini kuma su riƙe dukkan wata koyarwa ta wannan addini, sawa'un ta shafi usul ko kuma ta shafi furu, don ya kasance abinda suke kansa na gado na addini ya zama kamili ne, cikakke ne, wanda za su gaje shi zurriya bayan zurriya. A nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yi wa ‘'ya'yansa, ya keɓance ‘ya'ya da ambato saboda galibi mutum yakan ji tausayin ‘ya'yansa sama da kowa, ko da yana da tausayi to tausayinsa ga ‘ya'yansa ya fi tausayinsa ga waɗanda ba ‘ya'yansa ba, ko da kuwa mai tausayi ne ga kowa. To shi yasa aka ambaci ‘ya'yansa, kuma sannan wasiyarsa za ta fi amfani ga ‘ya'yansa fiye da yadda za ta yi amfani ga wani wanda yake na nesa. Kuma a wata ƙira'ar an karanta wa wasabiha Ibrahimu banihi wa Yaquba, da cewa bana tana cikin ƙira'o'i mashhuriya. Ibnu Atiyya yana cewa ƙira'ar Amr ibn Fa'id al-Aswari ce da Isma'il ibn Abdullah al-Makki, su suka karanta shi da nasaba wa wasabiha Ibrahimu banihi wa Yaquba. Wato Annabi Ibrahim alayhi salam yayi wannan wasiya ga 'ya'yansa kuma yayi ta ga annabi ga jikansa Yaqub.
Wato kamar Annabi Ibrahim ya yi wasiya ga 'ya'yansa da kuma ɗan ɗansa shine Yaqub ɗan Ishaq alaihi assalam. Kamar lokacin da yake ya zo mutuwa, Ishaq yana abin ya haifi ɗansa Yaqub. Al-Qushairi, kamar yadda Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa, yana da awar cewa Annabi Ishaq alaihi salam bai haifi Annabi Yaqub ba sai bayan mutuwar Annabi Ibrahim alaihi salam. To wannan magana tana buƙatar dalili sahihi cewa ba a haifi Yaqub ba sai bayan mutuwar Annabi Ibrahim alaihi salam. A zahiri, wallahu alam, Ishaq ya haifi ɗansa Yaqub a lokacin rayuwar Annabi Ibrahim da kuma mahaifiyarsa Sara, domin su aka yi wa bishara, fa basharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. Aka ce an maka bishara, to kamalar bishara shine kaga abin da aka yi maka bishara da shi. Ba ce an maka bishara kuma sannan abin bai samu ba sai ba mutuwarka, kaga bishara ba ta zama ta samu ba. Ce an maka bishara zaka samu naira, zaka samu dala, amma kuma sai bayan ka mutu. To kaga wannan bishara bata je ko ina ba. To da Allah subhanahu wata'ala ya ce fa basharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub, wannan kalmar bishara tana nuna Annabi Ishaq, Allah subhanahu wata'ala ya bar Annabi Ibrahim, ya bar matarsa Sara da rai har lokacin da aka haifi Yaqub, kuma ya kasance yana nan lokacin da ake wannan wasiya. Dan in ya kasance bayan haihuwarsu, a bayan rasuwarsa aka same su, to wannan bishara ba ta da wani amfani. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah yake magana Annabi Ibrahim ya ce ya bashi, yayi masa kyautar Ishaq kuma yayi Yaqub. To kaga bai yiwa a ce an masa kyautar Yaqub alhalin ba za a haife shi ba sai bayan rasuwarsa. Wa wahabna lahu Ishaq wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin. Yace muka yi masa kyautar Ishaq kuma muka ƙara masa da Yaqub. To duk wannan ayoyi suna nuna cewa an haifi Annabi Ishaq, Annabi Yaqub a lokacin rayuwar Annabi Ibrahim da matarsa Sara alaihi assalam. Shi yasa wasu suke cewa wannan qira'ar tana da wajahi wa Yaquba, wato yayi wasiya ga ƴaƴansa, yayi wasiya ga Yaqub, saboda ita wasiyar Yaqub za ta zo nan gaba. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, shi za a faɗi wasiyarsa a gaba. So haka nan wasiyar ba tashi bace, nan wasiyar Annabi Ibrahim ce alaihi salam gare ga ƴaƴansa da shi. Yace ya bani ya inna Allah astafa lakum ad-din, ya ku ƴaƴana, lalle Allah ya zaba muku wannan addinin. Fala tamutunna illa wa antum muslimuna, dan haka ku mutu face kuna masu miƙa wuya, wato ku kyautata a halin rayuwarku kuma ku lizumci wannan addini, ku riƙe shi gangam, don Allah subhanahu wataala ya azurta ku yin wafati a kansa, domin galibi mutum yakan mutu akan abin da ya rayu a kansa, kuma akan tashe shi akan abin da ya mutu a kansa. Allah subhanahu wataala mai karamci ya gudanar da al'adarsa akan cewa duk wanda ya nufi alkhairi, wato ya kasance mai kyakkyawan niyya ne na aikata alkhairi, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya masa tawfiki, ya hore masa, ya datar da shi aikata wannan alkhairi, to zai zama kuma ya tabbata akan wannan alkhairi, domin dukkan aikin alkhairi yana haifar da aikin alkhairi ne a bayansa. Wato duk wani aikin alkhairi da mutum zai yi da kyakkyawar zuciya, to zai kasance ya haifar masa da wani aikin alkhairi da zai biyo bayansa. Wannan shine sunnar Ubangiji subhanahu wataala da ta gudana a cikin bayansa. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran 'azima wala hadainahum siratan mustaqima. Kaga Allah ce da a ce sun yi aiki da abin da ake umartar su da shi, da ya wanda ya zama alkhairi gare su, wa ashadda tathbita, da kuma ya zama mafi tsanani ga kafe su da tsayar da su akan turba mai kakkiya. Wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima, da ku sun yi hakan da lalle mun ba su lada mai girma. Sai ce wala hadainahum siratan mustaqima, kuma da mun shiryar da su tafarki madaidaici. Saboda haka duk wanda zai yi aiki da umarnin Allah subhanahu wataala, to yana daga cikin sakamako da Ubangiji zai masa tagomashi da shi a duniya, shine ya kasance wannan aikin ya dore a kansa, ya ci gaba akan wannan aikin.
Wannan ba zai ci karo da hadisin Abdullahi dan Mas'ud ba wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innar rajula la ya'malu bi 'amali ahli al-jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa ba'un aw zira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi 'amali ahli an-nar fayadkhuluha. Wa inna ar-rajula la ya'malu bi 'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainaha wa bainahu illa ba'un aw zira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi 'amali ahli al-jannati fayadkhuluha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle mutum zai yi aiki irin aikin in aljanna har sai ya kasance tsakaninsa da shiga aljanna bai fi kamu ɗaya ba ko zira'i ɗaya, sai littafin kaddara ya rigaye shi, sai ya aiki irin na 'yan wuta kuma sai ya shiga wuta. Kuma lalle wani mutum zai yi aiki irin na 'yan wuta har sai ya kasance tsakanin shi da shiga wuta bai fi kamu ɗaya ko zira'i ɗaya ba, sai kuma littafi ya rinjaye shi, sai kuma ya aiki irin na 'yan aljanna sai ya shiga. To wanda ba zai ci karo da abin nan da muka faɗa na cewa duk wanda yake yayi nufi alkhairi kuma yayi aikin alkhairi, Ubangiji subhanahu wataala zai bashi sabati akai ba. Saboda me? Saboda a cikin wannan akwai ruwayar da ta ƙara fito da abin, yake cewa innar rajula la ya'malu bi amali ahli aljannati fima yabdu lin-nas, ko la ya'malu bi amali ahli an-nari fima yabdu lin-nas. Wato mutum zai yi aiki irin na 'yan aljanna a yadda mutane suke gani. To kaga ashe ya nuna cewa akwai khalal, akwai matsala a cikin niyyarsa. A zahiri mutane suna ga aikin aljanna yake ta yi, sai an gab da mutuwarsa sai aga kuma ya birkice ya yi wasu ayyuka da za su kai shi wuta. Ko kuma a zahiri ana ga kamar aikin 'yan wuta yake, sai kuma da ƙarshe kaga ya gyaru ya zama mutumin kirki. To wannan shi yake nuna babu karo tsakanin wannan magana da muka yi, musamman ma idan muka san Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Allah ce wanda ya bayar sannan ya ji tsoron Ubangiji ya gaskata kalma mafi kyau, kalmar la ilaha illallah, fasanuyassiruhu lil yusra, to lalle za mu sauƙaƙe masa har ya kai ga sauƙi, to har ya kai ga cimma abin da yake buƙata na aljanna. To ana yana nuna cewa duk wanda ya kama hanyar Allah subhanahu wataala, to Ubangiji subhanahu wataala zai hore masa gane wannan hanyar kuma ya tsaya a kanta, matuƙar dai ya kasance akwai kyakkyawan niyya a cikin zuciyarsa. Ce fala tamutunna, da ka kakku mutu illa wa antum muslimun, face kuna masu miƙa wuya. To a nan da ya ce illa wa antum muslimun, face kuna masu miƙa abin nan, fala tamutunna, kada ku mutu. Mutuwa an sani ba wanda mutuwa take a hannunsa. Mutum ba shi ke kashe kansa sanda ya ga dama ba, sai lokacin sai ajalinsa yayi. Mutuwarsa ba a hannunsa take ba. To ya za a yi a ce kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya? Abinda ake nufi kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya, wato ku lizimci wannan addini, kada ku sake shi har mutuwa ta iske ku. Shine abin da ayat take nufi. Ba wai tana nufin wato kai kake da ikon mutuwar akan ka ba, don haka ka tsaya kada ka yadda ka mutu sai kana musulmi. A'a, abin da ake nufi ka lizimce shi, ka riƙe shi har zuwa lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo mutuwarka, ya zama da ka mutu akan wannan addini. Kamar yadda Annabi Yusuf alayhi salam yake addu'a, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ka karɓi raina ina musulmi, sannan kuma ka riskar da ni da mutanen da suke mutanen kirki.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما
Allah subhanahu wata'ala ce am kuntum shuhada, ko kuma kuna nan an halarci, idh hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta halarto wa annabi Yaqub, idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, lokacin da ya ce wa ‘'ya'yansa ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta wa bayana? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Suka ce za mu bautawa abin bautarka da kuma abin bautar iyayenka Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub, Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq ilahan wahida, Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il Ishaq da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq ilahan wahida, kuma abin bauta shi shi kadai, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu gare shi masu miƙa wuya ne. Allah subhanahu wata'ala ci gaba da kushewa abinda Yahudu da Nasara suke faɗa da ƙaryata su akan abinda suke faɗa da cewa abinda suke kai shine abinda Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub da ƴaƴansu suke kai, cewa addinin da suke yi shine addinin Yahudanci ko addinin Nasaranci. Shine Allah subhanahu wataala ce am kuntum shuhada, ko kuna nan a halarce, idh hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta zo wa Annabi Yaqub alayhi salam, kuna nan a gurin sanda kuka ji shi yana wasiya, kuka ji kuma abin da ya ce, har kuka fahimci cewa abin da ya koyar da 'ya'yansa shine Yahudanci da Nasaranci, kuna gurin? To tabbas ku kanku ansa ku ita ce ba kwa gurin. To shine sai Allah ya gaya musu abin da ya wakana a gurin, babu maganar ya dora su akan addinin Yahudanci ko addinin Nasaranci. Qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, yayin da ya ce wa 'ya'yansa ma ta'buduna min ba'di, me kuke me za ku bautawa bayana? 'Ya'yansa Suyuti a cikin al-Itqan ya kawo cewa 'ya'yansa 12 su ne 12. Da yawa daga cikin malaman tafsiri da suka zo daga baya sun ƙara tabbatar da wannan cewa 'ya'yansa 12, amma abin da yake cikin at-Taura Sifru Takwin 'ya'ya 8, amma dai malamai na tafsiri 'ya'ya 12 suke faɗa. Qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, me kuke bautawa ba, me za ku bauta bayana? Sai aka yi amfani da ma ana amfani da ita a larabci li ghairil aqil, li ghairil aqil, ga wanda ba mai hankali ba shi ake ta'abiri da ma, bai ce man ta'buduna min ba'di ba. Malamai suka ce saboda kada ya ba su satar ansa, tunda anan jarabawa ake, to bara a ƙara bagarar da su, tunda duk abubuwan da ake bautawa, duwar watsu da rana da wata da ƙoramu da waye, duk ma ne ba man ba. To sai ce ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta bayana? Bai ce wa za ku bauta bayana ba, dan kada su fahimto ansar, so ke ji ansar daga bakin su. Qalu na'budu ilahaka, suka ce za mu bautawa abin bautarka, wa ilaha aba'ika, da abin bautar iyayenka, Ibrahim wa Ishaq wa Ibrahim wa Ishaq wa Isma'ila wa Ishaq, Ibrahim da Isma'il da Ishaq. Anan sun ambaci Annabi Isma'il alayhi salam a cikin iyaye, duk da cewa Annabi Isma'il baffa ne gare su, ko dan uwan mahaifinsu ne, dan uwan Ishaq ne, ba abin nan bane, amma sun kirawo shi a abin nan al'ab, saboda ko dai min babin taglib, ko dan a rinjayar da ambatan iyayen a kansa, ko kuma saboda Larabawa, kamar yadda Annahas ya hikaito cewa Larabawa sukan kirawo da abin nan al'am da al'ab. Al'am baffa akan kirawo shi da al'abu uba, al'ammu sinu al'abi, suna cewa al'ammu baffa daidai yake da uba. Shi yasa lokacin fathu Makka, lokacin da Al'abbas da shi da Abu bayan Abu Sufyan ya musulunta, Al'abbas ya ce to taho mu je cikin Qurayshawa in kirawo su zuwa ga wannan al'amari, ko za su karɓa, ya zama na kana da falala kai ma akan wannan. Wato yana nufin Abu Sufyan alayhi salam radiyallahu anhu bayan ya musulunta, sai Al-Abbas ya ce to mu je ga Qurayshawa, idan muka je sai in kirawo su zuwa ga wannan addini, muna tare da kai, in suka musulunta kaga za su riƙa jin cewa da kai aka kirawo su zuwa ga wannan Zuwa ga wannan musulunci. Saboda haka ya hau bagla ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan ya tafi, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "Ruddu ilayya abi, ruddu ilayya abi." Kaga Al-Abbas ammin sani, amma sai yake cewa: "Ruddu ilayya abi", ku dawo min da babana, don ina jin tsoron Qurayshawa su yi masa abin da suka yi wa Urwatu ibn Mas'ud as-Saqafi. Ya kira wasu zuwa gaskiya suka kashe shi. Haka ina ji masa tsoron su yi masa irin abin da suka yi wa wancan bawan Allah. To a shahid shine "ruddu ilayya abi" ko "ruddu alayya abi". Kaga ya kirawo Al-Abbas da Al-Ab. To sannan a nan za mu ga yana cewa, suna cewa za mu bauta abin da yake abin bautarka da abin bautar iyayenka. Wannan ya nuna ashe ba a ko'ina ne ake ƙin koyi da iyaye ba. Idan iyaye sun kasance akan abu na gaskiya, akan abin da yake na daidai, to anan yana da kyau 'ya'ya su yi koyi da su. Can da Allah subhanahu wata'ala yake kushewa wato Quraisha ko Laraba ko mushrikai wanda suke cewa "Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun", mu mun samu iyayenmu akan wannan addini kuma mu za mu bi su sau da kafa. Allah ya kushe musu akan wannan. To wannan ba yana nuna cewa duk inda wani ya ce zai bi abin da iyayensa suke ya zama laifi ba. A sai idan ya kasance iyayen ba akan gaskiya suke ba. Amma Annabi Yusuf alaihi salam ba cewa "Wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa", na bi addinin iyayena. Kaga ce na bi addinin iyayena, saboda addinin Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Ishaqa da Yaqub addini ne wanda yake na gaskiya. To shi yasa suka ce "Na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida", abin bautarka, abin bautar iyayenka Ibrahim da Isma'il da Ishaq, ilahan wahida, abin bauta guda ɗaya. Wato za mu kaɗaita shi da uluhiyya, ba za mu haɗa kowa da shi ba wajen bauta. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wuya ne gare shi, wato masu ɗa'a ne, masu ƙasƙantar da kai. Walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Kuma ga Allah man fis samawati, waɗanda suke sammai da waɗanda ke ƙasa, suka miƙa wuya gare shi, suka miƙa wuya taw'an wa karhan, suna so ko ba sa so, wa ilaihi yurja'un, kuma zuwa gare shi ake komar da su. Ce wa nahnu lahu muslimuna, kuma su miƙa wuya ne gare shi. Wannan zai iya ɗaukan alhal, wa nahnu lahu muslimuna, kamar sun ce na'budu ilahaka muslimina lahu bi ta'atina wa ibadatina iyyah. Wato muna miƙa wuyanmu, muna bautawa abin bautarka, muna masu miƙa wuya gare shi da yi masa da'a da bautar mu. Muna miƙa wuya gare shi, muna masu miƙa wuya gare shi da yi masa da'a da bautar mu. Wannan shine abin da Ibnu Jarir at-Tabari ya rajjaha, ya zama wa nahnu lahu muslimuna, ay wal halu nahnu muslimina lahu, ya zama jumla ce haliya. Zai iya wa ya zama khabar ne musta'naf, sabon sabon sabon, wato jumla ce sabuwar zubi, ba tare take da waccan jumla ba. Ma na'budu ilahaka, za mu bautawa abin bautarka a bayanka, wa nahnu lahu al'ana wa fi kulli halin muslimun, mu kuma a yanzu da ma kowane lokaci masu miƙa wuya ne. To wannan takadiri na biyu ablak, shi yafi zama cikakke, shi yafi balaga sosai, kuma shi yafi wato ƙunsar yabo. Wato su ce muna bautar, za mu bautawa abin bautarka bayanka, sannan kuma mu haka a yanzun nan da ma kowane lokaci masu miƙa wuya ne gare shi. To wannan ya fi zama abin nan, ya fi balaga, kuma yaban ya fi cika haka. Musulunci shine addinin annabawa gaba ɗaya, ko da kuwa shari'o'insu sun zo daban-daban, amma dai gaba ɗaya suna abin da suke kai musulunci ne, domin abin da suke kai gaba ɗaya shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a cikin tauhidi. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Babu wani manzo da muka aiko gabanin ka face mun masa wahayi cewa babu abin bauta da, wato babu abin bauta da gaskiya sai ni, inji Allah, fa'budun, dan haka ku bauta mun. Saboda duka annabawa suna kan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-anbiya ikhwatu li'allat, Ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Annabawa kamar 'yan uba ne wanda iyayensu mata daban-daban, amma addininsu ɗaya ne. To haka annabawa suke gaba ɗaya. Saboda haka dukkaninsu musulmi ne, babu wani wanda a cikinsu ba akan musulunci yake ba. Wannan matsala ce da wasu daga cikin malamai suka saba mata kan cewa ba za a kirawo wato annabawa da cewa dukkan suna abin da ba za a kira duka al'ummomin da suka yi imani da annaba a baya musulmi ba. Akwai wanda suka ce al'umman nan kawai ita aka keɓance da wannan suna na musulunci. Akwai kuma waɗanda suka ce a'a, annabawan da suka gabata su ma musulmi ne, amma al'ummar su ba za a ce mata musulma ba. To amma magana mafi rinjaye, mafi inganci shine annabawan da suka gabata dukkaninsu musulmi ne, wannan suna shi suka ansa. Sannan kuma dukkanin al'ummar su da suka yi imani da su, su ma sun imani a matsayin musulmi. Suyuti yana da risala da ya rubuta domin saba ma wannan ra'ayi, tana cikin littafinsa Alhawi lil Fatawi, sunanta Itmamun Ni'ma fi Ikhtisas al-Islam bi hadhihi al-umma. Itmamun Ni'ma fi Ikhtisas al-Islam bi hadhihi al-umma, cewa wannan al'umma ita ce kawai ake cewa musulma, amma dai maganar ba haka take ba. Sheikhul Mufassirin At-Tabari rahimahullahu ta'ala wajen fassara wannan ayoyi yake cewa wa ta'wilul kalam, yadda wannan zance yake fassararsa take: akuntum ya ma'shar al-yahud wan nasara al-mukaththibina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama al-jahidina nubuwatahu hudura Yaqub wa shuhudahu idh hadarahu al-maut. Yace ya abin ya ku dandazan Yahudu da Nasara waɗanda suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke gaddamar wato musun annabcinsa, shin kuna nan tare da Annabi Yaqub, kuna zaune lokacin da mutuwa ta zo masa? Ai innakum lam tahduru zalika, wato ba ku halarci lokacin da Annabi Yaqub ya zo mutuwa ba. Fala tad'u ala anbiya'i wa rusul, fala tad'u ala anbiya'i wa rusulil abatil. Dan haka kakkuyi da'awar wato ƙarya da ƙarere kuna jingina wa annabawana da manzannina. Wa tanhiluhum al-yahudiyyata wan nasraniyya, ku jingina musu yahudanci da nasaranci. Fa inni ibta'athtu khalili wa waladahu Ishaqa wa Isma'ila wa dhurriyyatahum bil hanifiyyati al-muslima. Na aiko da annabi na badadayi na Annabi Ibrahim da 'ya'yansa Ishaq da Isma'il da zurriyarsu, na aiko su bil hanifiyyati muslima, da addinin da yake na tauhidi wanda ya karkace wa dukkan wata shirka, kuma musulmi masu miƙa wuya. Wa bidhalika wasau banihim, kuma da wannan ne suka yi wa 'ya'yansu wasiya. Wa bihi ahadu ila auladihim min ba'dihim, kuma wannan shine alkawarin da suka yi wa 'ya'yansu a bayansu. Falau hadartumuhum, da a ce kuna nan sanda suka yi wannan wasiyar, la sami'tum minhum, da kun ji wannan daga wajensu. Alimtum annahum ala ghairi ma nahaltumuhu min al-adyan wal milal min ba'dihim, da a lokacin za ku gane cewa abin da kuka jingina musu na addinai da wasu ɗariƙu da kuka jingina musu bayan su cewa ba gaskiya ba ne. Yace wa hadhihi ayatun nazalat takdhiban min Allah lil yahud wan nasara, waɗannan ayoyi da muka karanta duka sun sauka domin su ƙaryata Yahudu da Nasara fi da'awahum, a da'awar da suke yi cewa Ibrahim da Yaqub, Ibrahim da ɗansa ko da ‘'ya'yansa, da ɗansa Yaqub, annahum kanu ala millatihi, da ‘'ya'yansa da Yaqub cewa suna kan addinin su ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut fata'lamu ma qala liwaladihi wa ma qala lahu waladuhu. Kuna nan ne bare ku ce kun san abin da ya faɗa wa ‘'ya'yansa, shi ma ‘'ya'yan suka faɗa masa? Ba kwanan. Sannan sai Allah ya ba su labarin ga abin da ya wakana. A wannan hikaya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo a nan da wasiyar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wa ‘'ya'yansa da wacce Annabi Yaqub shi ma ya yi wa ‘'ya'yansa akan wannan addini, suna kunshe da abubuwan da za su ƙara sa mutum ya kankame shi wannan addini, ya gane muhimmancinsa ƙwarai da gaske. Abu na ɗaya shine a nan Allah subhanahu wata'ala za mu ga bai yi amfani da kalmar umarni ba, bai ce amara Ibrahimu banihi ba, ya ce wasa. Kamar yadda muka ce lafazin kuma wasiya ya fi ƙarfi sama da lafazin umarni, domin wasiya ana yin ta ne lokacin da aka ji tsoron mutuwa. A wannan lokacin mutum ya fi taka tsantsan a dangane da sha'anin addininsa, Kuma ya fi tsayawa a kansa sosai, tunda lokacin mutuwa ta zo masa, ba abin da ya rage masa. To idan muka fahimci cewa Annabi Ibrahim alayhi salam a wannan lokaci yake wannan magana, to wannan yana nuna muhimmancin maganar da yake yi, kuma yana nuna cewa umarnin da yake bayarwa umarni ne mai ƙarfi da ya kamata a kasa kunne a karɓe shi. Abu na biyu, ya ware ‘ya'yansa ya yi musu wannan wasici domin mai li'anna shafaqatar rajuli ala abna'ihi akthara min shafaqatihi ala ghairihim, saboda yadda uba yake tausaya wa ‘ya'yansa ya fi yadda yake tausaya wa kowa. To tunda aka ga har ya keɓe su a ƙarshen rayuwarsa yana musu wannan wasiya, nan za mu fahimci cewa abin nan babba ne kuma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma yana nuna mana yadda shi ma ya ɗauki abin da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu na uku, a wasiyar da ya tashi bai ware wani daga cikin 'ya'yansa shi kaɗai ya wasiyar ba, da ya tashi sai wasiya ga duka 'ya'yansa, bai ware wani daga cikinsu ba, wanda shi ma wannan yana nuna irin yadda ya ɗauki abin da mahimmanci da girma ƙwarai da gaske. Abu na huɗu, wasiyar bai mata ƙaidi wato da baibayi da wani zamani ko wani guri ba, ya yi wasiya sakakkiya wacce ta ƙunshi kowane lokaci, ta ƙunshi kowane guri, su kasance akan musulunci, kada su yarda su mutu ba a kansa ba. Kaga babu maganar a wani lokaci banda wani lokaci, ko a wani guri banda wani guri. Wannan shi ma yana ƙara tabbatar da wato mahimmancin abin da yake umartar su da shi. Abu na biyar, da ya tashi yin wannan wasiyar sai ya yi ta zalla, bai gauraya ta da wata wasiya daban ba, bai haɗa ta da wata wasiya da ta shafi gidansa, gadansa ko wani abu ba, sai ya zama da ya yi wasiya ne tsantsa akan abin da ya shafi tauhidi, wanda shi ma wannan yana nuna maka wato yadda ya himmatu da abin da kuma mahimmancin abin ƙwarai da gaske. Idan ya kasance Annabi Ibrahim alayhi salam shine mutumin da muka sani da falalarsa da yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarinsa da yadda sirarsa take da kamala, to ƙarshen al'amari za mu gane cewa wannan abu da ya umarni da shi ba ƙarami ba ne, kuma wannan wasiya tashi ba ƙaramar wasiya ba ce. Allah subhanahu wata'ala sai ce tilka ummatun qad khalat, to waccan al'umma ce da ta riga ta shuɗe, laha ma kasabat, abin da ta tsuruta na gare ta, wala kun ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata na gare ku, wala tusaluna amma kanu ya'maluna, kuma ba za a tambaye ku ba game da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan ayar kamar wato tana zama kamar marfi ne na dukkan abin da ya riga ya gabata, kamar ɗauraya ce ga dukkan ayoyin da suka gabata tun daga faɗar Allah subhanahu wata'ala wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin har zuwa nan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufe waɗancan maganganu duka, waɗancan ayoyi duka da wannan aya, tilka ummatun qad khalat, waccan al'umma ce wacce ta riga ta wuce. Allah ya ambaci Annabi Ibrahim, ya yabe shi, ya ɗaukaka sha'aninsa, ya faɗi irin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa baiwa iri-iri shi da 'ya'yansa, ya kuma yi kira da cewa a bi sawunsa, a riƙe tauhidi kamar yadda ya zo da shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi shagube ko ya fito ya yi suka ga waɗanda suke da'awar cewa suna bin addinin Annabi Ibrahim ko suna bin Annabi Ibrahim amma sun kaucewa addininsa daga cikin zurriyarsa. To ta yi wani daga cikin waɗanda suke da'awar cewa su jikokin Annabi Ibrahim ne alaihi salam, musamman waɗannan Qurayshawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta taɓurza da su a lokacin, su riƙa bukar ƙirji suna alfahari cewa ai su shi wannan Annabi Ibrahim da kake ta faɗar darajarsa da kimarsa da martabarsa, ai mu zurriyarsa ne, mu ƴaƴansa ne, mu jikokinsa ne, saboda haka wannan kaɗai ya ishe mu daraja, ya ishe mu ɗaukaka a gurin Allah. Ce ai mu ga matsayinmu, mu sharifai ne ma, saboda haka wannan kawai ya ishe matsayi a gurin Allah. To shine dan a yanke musu wannan kafafa da za su yi da nasaba ko da dangantuwa zuwa ga gidan Annabi Ibrahim alayhi salam, sai Allah subhanahu wata'ala ya yanke musu wannan hazari, yana cewa kowa ana bashi sakamako ne gwargwadon aikinsa ba gwargwadon nasabarsa ba, ba ruwan Allah da nasabarsa. Man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda duk aikinsa ya daƙilar da shi ya kasa gaba, to babu yadda za a yi nasabarsa ta ja shi gaba. Nasaba babu ba ruwan Allah da wani alfarma cewa kai dan gidan wane ne ko ka fito daga gidan wane. Da nasaba tana amfani, To da Abu Lahab Allah bai saukar da tabbata da Abu Lahab ba saboda nasabarsa da matsayinsa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai Allah ya saukar da sura kacokam har gobe, har yanzu, har gobe, har Allah ya tashi alkiyama ana karanta ta, kuma ta zan suka ne da fadar mummunan ƙarshe na Abu Lahab. Nasabarsa bata cece shi ba. Saboda haka kaga idan har nasaba bata ceci Abu Lahab ba, dangantakarsa da gidan Banu Hashim, wannan bai sa ya kuɓuta daga kamun Ubangiji subhanahu wata'ala ba lokacin da ya saba Allah. Kaga ashe babu kuma wani wanda zai zo ya tutiyar cewa shi jikan manzon Allah ne, saboda haka yana da dama ya abin da ya ga dama. Babu wannan. Sai Allah ya yanke wannan kafafar da za su iya yi, ce tilka ummatun qad khalat, wacce al'umma ce da ta wuce, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, abin da ta tsoruta nata ne, abin da ko tsoruta nasu ne. Saboda haka wacce al'umma ta mutanen kirki, annabawa da salihai, jinginuwar ku gare su ba zai amfane ku ba matuƙar ba ku yi aiki mai na alkhairi ba wanda zai zama mai amfani gare ku, domin ayyukan su nasu ne, kuma ayyukan ku shine naku. Abul Aliya da Arrabi da Qatada suke cewa tilka ummatun qad khalat ana nufin Ibrahim da Isma'il da Ishaq da Yaqub da Al-Asbat. Ana nufin waɗannan su ne al'ummar da Allah ce to waɗancan al'umma ce da suka riga suka wuce. So haka ba kawai labari ake bayarwa ba, a'a, ana so a nuna maka cewa ba ka da ikon ka ce ka fake da raɓarsu kai ma ka kwashi garaɓasa, a'a, sai idan ka yi aiki na ƙwarai kamar yadda suka yi. Saboda haka aikin ka ba zai wato aikin su ba zai amfane ka ba matuƙar ba kai aiki na ƙwarai ba. Da Allah ce laha ma kasabat wa alaikum wa lakum maktasabtum, akwai abin da malamai suke kira al-ihtibak. Akwai al-ihtibak a nan. Al-ihtibak shine an yuhzafa min al-awail ma jaa nadhiruhu aw muqabiluhu fi al-awakhir, wa yuhzafu min al-awakhir ma jaa nadhiruhu aw muqabiluhu fi al-awail. Wato a goge wani abu wanda a farko saboda ƙarshe akwai wani abin da zai nuna maka abin da aka goge, wani abu da ya kama da shi dan uwansa, ko wani abu da yake fuskanta sa wanda aka goge a farko ko a ƙarshe. Nan da Allah ce laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, ana laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Haka nan wa lakum ma kasabtum, ay wa alaikum ma kasabtum wa lakum ma kasabtum. Saboda haka abin da kuka yi na kirki na gare ku, haka nan abin da kuka yi mara kyau shi ma na gare ku. To amma an goge wa alaikum din saboda dilalar laha ma kasabat. Laha ma kasabat zai nuna cewa akwai wa alaikum maktasabtum. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, kuma ba za a tambaye ku ma game da abin da suke aikatawa ba, ba ma za a yi muku tambaya ba. Anan kore tambaya game da abin da suke aikatawa, domin kore tambaya, domin tambaya shine akal abin da za a yi wa mutum na mu'akhadha in yayi laifi. Mafi ƙarancin abin da za a yi na kama shi da laifinsa shine a tsare shi a yi masa tambaya, me yasa kai kaza, me yasa kaza, shine mafi ƙarancin abin da za a yi. To kafin a yi masa uqubar sai an yi wannan tambayar. To sai aka ce ba ma za a tambaye ku ba game da abin da suka aikata. Kaga ba maganar a kama ku da laifinsu ko kuma a abin nan a ba ku ladan aikin da suka yi. Tana yiwa a tambaye mutum game da laifin wani amma ba tare da an masa uquba ba. A kirawo shi a ce me ka sani game da kaza da kaza da kaza da kaza da wane yake yi, amma ba tare da a yi masa uquba ba. To ku ko tambayar ma ba za a yi muku ba, wannan ma tambayar ba za a kira ku ana tambayar ku ana zargin ku ba akan me yasa kuka bari ku ko wani yayi abu kaza. To wannan nafi aslu su'al ashmalu, yana kore cewa babu maganar uquba, tunda har an ce tambaya ma babu, to babu maganar uquba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce kunu wa qalu kunu hudan.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah ce wa qalu, kuma suka ce kunu hudan aw nasara tahtadu, ku zama Yahudawa ko nasara sai ku shirya. Qul, ka ce bal, a'a, ba haka ne ba, millata Ibrahim hanifa, ku zamo akan addinin Annabi Ibrahim hanifan, wanda ya karkace wa dukkan wata barna, wa ma kana minal mushrikin, kuma bai taba kasancewa daga cikin masu shirka ba. To wannan Allah subhanahu wataala yana bayanin irin yadda suke ruduwa da abin da suke kai, na cewa abin da suke kai shine abin da Annabi Ibrahim alayhi salam yake kai. Da haka sai suke cewa mutum in yana son ya zama shiryayye to sai ya zama ba Yahudi ko ya zama ba Nasari. Wato suka takaita shiriya a cikin bin Yahudiya da Nasraniya. Wato ba Yahude yana ganin cewa ba za ka taɓa zama shiryayye ba akan tafarki dai na daidai sai ka zama ba Yahude. Shi ma ba Nasare yana ganin ba za ka taɓa zama shiryayye ba sai ka zama ba Nasare. Saboda haka duk wani wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ba shiryayye ba ne. To kaga wannan shine kare, wato iya makurar bijirewa kenan. Saboda haka kowanne daga nan daga cikinsu yana da awar abishi ne, ba wai sun haɗa baki ba ne suka yi maja suka ce kowa ya shiga ya yi yahudanci ko abin nan. A'a, kowa da kowa shi kaɗai yake da awarsa. Yahudu su ce ka zama ba Yahudi in kana so ka zama shiryayye, Nasarawa su ma su ce ka zama ba Nasari in kana so ka zama shiryayye. Da haka kowa kowa nasa ya faɗa. Shine kamar yadda Allah ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. To kaga a nan ma kowa ya faɗi nashi ɓangaren ne. Yahudu suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya zama Yahudi, Nasara suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya zama Nasara. To nan ma kore shiriya da suka yi sun kore aljannan ne, saboda ba a shiga aljanna sai da shiriya. Saboda haka sun ce in kuna so ku shiga aljanna, wato ku shiri ku shiga aljanna, to sai kun zama ɗaya daga, wato sai kun zama kuna bin ɗaya daga cikin waɗannan addinai. Shine Allah ya maida musu martani, qul, ka ce bal millata Ibrahim hanifa, a'a ba haka batun yake ba. Allah ya yi umarni da abi millata Ibrahim, wato addinin Annabi Ibrahim hanifan, wato Allah ya umarci manzansa da ya gaya musu cewa su zo su bi hanyar Annabi Ibrahim alayhi salam, su bi sunnarsa, da kuma wannan shine abin da yake addini na gaskiya. Sannan Annabi Ibrahim hanifan ya karkacewa dukkan wani kafirci, ya karkacewa kafirci zuwa ga imani, ya karkacewa shirka zuwa ga tauhidi. Saboda haka tsaye yake bisa shari'a ta Allah, shari'a ta musulunci. Wannan shine ma'anar alhanifiyya. Alhanifiyya shine abin da ya sabawa Yahudanci, ya sabawa Nasaranci, ya saba abin da Yahudu suke na shirka na cewa Uzairu ibn Allah, ya saba abin da Nasara suke kai na shirka na cewa Masihu Almasihu ibn Allah, kanda ya saba abin da Larabawa su ma suke kai na shirka na bautar wasu gumaka, suna cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne. To haka duk waɗannan masu irin wannan tarkacen aƙidu da awar jinginuwarsu zuwa ga Annabi Ibrahim ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Don me? Don shi ba mushriki ba ne. Shi yasa ya ce wa ma kana minal mushrikina, bai taɓa kasancewa daga cikin masu shirka ba. Don kada wani ya yi zaton in an kore kasancewarsa ba Yahude ko an kore kasancewarsa ba Nasare, a yi zaton to ko yana kan addinin Larabawa, to ai addinin Larabawa a lokacin shi ma shirka suke kai. Don haka wa ma kana minal mushrikina, baya daga cikin masu shirka. Za mu tsaya a nan saboda lokaci, amma insha Allah sati na gaba za mu dora akan wannan aya. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.